Sanda da tsaro.
Jama'a masu kallo, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na 'yan sanda da tsaro. Shiri wanda yake kawo muku irin namijin ƙoƙari da gwagwarmayar da rundunar 'yan sanda take a fannoni daban-daban a faɗin Najeriya. Duka domin kare dukiya, rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Ƙarƙashin jagorancin mai gayya mai aiki, babban sufeto janar na ƙasa Muhammad Abubakar Adamu, NPM MNI. Yau shirin yana rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna, wanda kwamishinan 'yan sanda Umar M. Muri ike jagoranta. Ita ma ta cimma ɗimbin nasarori, musamman a yaƙin da take yi da 'yan bindiga masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, 'yan fashi da makami da sauransu. Shirin zai tattauna domin jin irin nasarorin da waɗannan jami'ai suka samu ƙarƙashin wannan zakakurin wannan jagora. Sunana Aminu Sharif, ku biyo mu.
Go tune. Show that arms. Commissioners loud. Present arms. Show that arms.
Aikin ɗan sanda tare da al'umma abu ne mai kyau. Kamar Hausawa suka ce, mai ɗaki shi ya san wurin da ɗakin sai ke yoyo. An danka wa al'umma tsaro a hannunsu, kamar sun yi taking ownership ɗin tsaro.
Ofisa, barkanku. Yauwa. David Whiteman shine kwamishinan 'yan sanda na farko da ya fara jagoranta wannan runduna a shekarar 1960. A yau kwamishinan 'yan sanda Umar M. Muri, wanda ya kasance na 38, shine yake jagoranta wannan rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna. Kuma zakakuran jami'anta sun yi nasara matuƙa wajen ganin cewa sun yi maganin 'yan bindiga masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, fashi da makami da dai sauransu. Za mu tattauna da shi da sauran jami'ai waɗanda suka haɗu suka samar da waɗannan nasarori domin jin irin hanyoyi da dabaru da suka ƙaddamar don ganin cewa jama'a sun kasance cikin kwanciyar hankali, an samar da zaman lafiya, an kuma kare dukiyoyinsu. Ku biyo mu a cikin wannan shiri, inda kai tsaye yanzu za mu je gurin wannan kwamishina domin mu tattauna da shi. Barka dai.
Barkar da.
Yauwa.
Sunana Inspector Philip Ali, CP Escort Commander, Kaduna State Police Command, muna barka da zuwa.
Inspector Philip Ali, barka dai.
Ma'adalla.
Bismillah.
Alright.
What we require for members of the public is to
Abin da muke buƙata daga al'umma shine su ci gaba da ba mu haɗin kai ta ɓangaren samar da bayanai kamar yadda aka saba.
continue to work with us and give you confidence of giving us information on crime and criminality, and also to look at police as part of their own structure.
Baya ga ci gaba da yarda cewar hukumar 'yan sanda jini da tsoka ce ta al'umma.
It is not a structure that should be considered comes from federal government, therefore cannot key into it.
Kar kullum a riƙa kallon cewar hukuma ce daga gwamnatin tarayya kaɗai ba za su iya shiga a dama da su ba. Aikin 'yan sanda an samar da shi domin ku, mu daga cikin al'umma muka fito.
Police is meant for police. We come from the society and
Haɗin kai a tsakaninmu na da matuƙar muhimmanci domin gano matsalolin da yankunanku ke fuskanta don ganin cewar mun haɗu an magance su baki ɗaya.
you must cooperate with us in order to know what the problems you have within your community so that we can collectively. I want people to key into this community policing initiative that federal government came with.
Ina kira da al'umma da su shiga cikin wannan sabon tsarin samar da tsaro na aikin 'yan sanda tare da al'umma wanda gwamnatin tarayya ta ɓullo da shi.
The process has started, implementation has started, and the state governors
Tuni shirye-shirye sun yi nisa, an fara ƙaddamar da shi.
Muna aiki tare da gwamnatocin jihohi domin tabbatar da cewar shirin ya shiga loko da saƙo har can ƙasa domin aikin ɗan sanda ya zama ya yi tasiri.
Policing will be very effective.
Jawabi kenan da muka karɓa daga bakin mai gayya mai aiki, babban Sufeto Janar na ƙasa, Muhammad Abubakar Adamu, NPM MNI. Kun ji irin neman goyon baya da kuma haɗin kai da shi wannan babban jagora yake na ganin cewa an samu aikin 'yan sanda ya cimma nasara a duk lokacin da ake buƙatar haka. Yanzu ina dab da ofishin kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, wato Kwamishina Umar M Muri, wanda ya kasance babban haziƙin jagora ne kuma ya kasance abin misali a yanda yake jagorantar wannan runduna da kuma irin ƙarfafa ma jami'ansa gwiwa a kodayaushe. Shirin zai shiga inda za mu tattauna da shi mu ji irin nasarorin da ya cimma cikin ƙanƙanin lokaci yayin da yake jagorancin wannan runduna ta haziƙan 'yan sanda ta jihar Kaduna. Ku biyo mu.
Hausawa suka ce mai ɗaki shi ya san wurin da ɗakin sai yoyo. An danka wa al'umma tsaro a hannunsu, kamar sun yi taking ownership ɗin tsaro. Za su haɗu da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro su tattauna damuwansu, yadda za a magance damuwan, tunda su suka san mene yake damunsu. Kamar yanzu an ba su mutane ne ownership ɗin security kansu. An fara da su a tattauna kuma a san ya za a magance damuwan da take damunsu. Ina ji wannan is one of the best policies da aka taɓa yi. Though an fara abin tun 2004, but zuwan shi Inspector General of Police, Malam Muhammad Adamu Abubakar, shi ya ɗauki matakai a tabbata an yi wannan abin kuma a cikin gaggawa. Mutane su taimaka su tabbata wannan abin ya yi aiki, because su ne da komai yanzu. Mu ne dai kawai 'yan sanda, shawara za su ba da da kuma yadda za a yi a gudanar da abin yadda ya kamata don kau da ɓata gari a kowane kauye, kowane birni, kowane daji, kowane sako. Well, mun samu nasarori da yawa kamar sara suka, yaki da 'yan ta'adda, da kuma mu ma ba mu bar ma 'yan ta'addan su zo mana ba. Tunda na zo nan mun tabbata mun kai masu yaki. Da turanci zai aka ce taking the battle to the bandit camp. Mun yi lokacin 5 ga watan February, lokacin da gudumawan Inspector General of Police da kuma AIG Intelligence sun zo nan, muka kaddamar da operation wurin da muka kashe kusan bandits, da masu tsaro da mutane, da kuma 'yan ta'adda 250. To tun daga nan muka ga maimakon mu zauna sai sun kawo mana farmaki muna kai masu. To tun daga nan muka samu ɗan saukin ɓarnan da ta'adda suke a nan jiha. Well, 'yan sanda dai ina gani a karkashi na ana lura da su sosai da kamata. Promotion, na san da yawa sun samu promotion wannan shekara ƙarƙashin shi Inspector General of Police da kuma Through Police Service Commission. So komai dai na tafiya daidai. Well, tun da na zo nan kowace roƙon jama'a nake yi su zo mu haɗu don mu cire ɓata gari a cikinmu, because ɓata gari ba yaren da ba ɓata gari. Akwai a Fulani, akwai Hausawa, akwai a Katafawa, akwai ko ina da ina. So yanzu yana kiran dai mutanen Kaduna, mu fa 'yan Najeriya ne dukanmu, da Fulani da Bahaushe da Katafe, duk mu 'yan Najeriya ne. Kamar yanzu faɗan da ake a Zangon Kataf, ai ba maganan yare ba ne ko addini ba, magana ne wanda ya shafi filin gona tsakanin Hausawa da Katafawa. Shi yasa komai za a yi kuma a bi doka, maimako in wannan ya min niman ce sai na rama.
Wannan baya gera abu, sai dai ya daɗa ɓatawa. So ina jan ra'ayin mutanen Kaduna, more especially ma mutanen Zangon Kataf, akan cewa fa Bakatafe ɗan Najeriya ne, Bafulatani ma ɗan Najeriya ne, Bahaushe ma ɗan Najeriya ne. Ya kamata su zauna su san su fa ɗan Najeriya ne. In abu ya faru, in abu ya samu Bafulatani, kada ya ce a'a, ina tsammani Bakatafe ne ya min. Koko in abu ya samu Bakatafe, kada ya ce Bafulatani ne ya min. Ya kamata a yi reporting wa jami'an tsaro su yi bincike, sannan su tabbatar da wanda ya laifi, sai a gudanar da su a gaban kuliya, maimako a ɗauka ana zato-zato, ana kashe-kashen juna, don ramuwar gayya ba ta gera abu, sai dai ta da ɓatawa.
Abu ya yi kyau. Masu kallo, yadda tattaunawa mu ta kasance kenan da mai girma kwamishinan 'yan sanda Umar M. Muri. Mun ji irin ɗimbin nasarori da dabaru na aiki wanda ya sa ya samu waɗannan nasarori masu dama a faɗan da yake da maifuffuka daban-daban a jihar Kaduna. Shirin zai ƙarasa zuwa gurin kakakin wannan runduna bututu, wato ASP Jalige Muhammad, wanda zai ƙare mana bayani mai faɗi kan yadda waɗannan nasarori suka cimma da kuma ƙwazon wannan runduna da take ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Umar M. Muri. Duka ƙarƙashin jagorancin mai gayya mai aiki, babban sufeto janar na ƙasa Muhammad Abubakar Adamu, NPM MNI. Ku biyo mu mu ga yadda al'amuran za su kasance. Officer, thank you.
Thank you very much.
All right.
Yanzu wannan shiri ne na gwamnatin tarayya da haɗin gwiwar rundunar 'yan sanda ta ƙasa, wanda an ƙirƙiri wannan shiri ne saboda a ƙara danƙon zumunci da kuma danƙon alaƙa da yake tsakanin jami'an tsaro da al'umman gari a kowane mataki. Shiri ne, tsari ne wanda za a ba wa mutane dama su taka rawa, su taka kyakkyawan rawan gani a cikin al'amura da ya shafi tsaro na yankunansu. Sannan wannan kwamiti ɗin ya ƙunshi masu sarautun gargajiya da kuma duk wani ma'aikaci mai sa uniform, wato sister security organizations, da gwamnatocin jihohi. Su ne za su ɗauki wannan shiri a ci gaba da gudanar da shi kamar yadda ya kamata a matakai daban-daban. A rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Umar Musa Muri, daga lokacin da ya kama aiki a matsayinsa na kwamishinan jihar Kaduna, wato a watan 1 zuwa yanzu watan da muke ciki, watan 7, mun samu nasarori da dama, musamman a wajen daga cikin gari. Mun samu nasarar daƙile masu sara suka a nan cikin gari. Sannan baya ga haka, abu da ya shafi 'yan ta'adda da suke da matsuguninsu a daji suke addaban cikin gari, su ma mun yi nasarar daƙile wasu daga cikin al'amuransu, kuma har yanzu muna kan wannan al'amari. Akwai tsare-tsare da dama da shi kwamishinan 'yan sanda CP Umar Muri ya fito da su, wanda ba sai jami'an tsaron 'yan sanda sun jira wannan 'yan ta'adda sun fito ba. A'a, wato akwai tsari da kuma shiri na musamman da rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta yi domin kai musu hare-hare har wuraren da suke zaune. So gaskiya a wannan yunkuri mun yi nasarar tarwatsa da kuma salwantar da 'yan ta'adda sama da 450 daga watan 1 zuwa watan 7 na wannan shekara. So kuma har yanzu wannan yaƙi da ta'addanci yana nan yana kai, muna nan kuma muna ci gaba da samun nasarori. Abu da ya shafi wanda ake garkuwa da su, mun yi nasarar kwato sama da mutum 70 da wani abu. Mun haɗa su da iyalansu, wanda mun yi yunkurin mun kwato su ba tare da sun samu wani rauni ba ko wani lahani ba, kuma tare da an biya wani kuɗin fansa ba. So hakikanin gaskiya muna samun nasarori, kuma har yanzu muna nan muna kai insha Allah. Abu da ya shafi maganan hanyar da take Kaduna zuwa Abuja, mun yi iya ƙoƙarinmu da zaran Shi CP Umar Muri ya zo ya reporting office, inda ya ma fara mai da hankali kenan, ya tabbatar da cewa an ƙara yawan jami'an tsaro da ke wurin da kuma an ƙara ƙarfafa su da kayan aiki, kuma ma'aikatan da aka sa a wurin haziƙan 'yan sanda ne. Yanzu halin da ake ciki, kowa ya san cewa an samu zaman lafiya a wannan yanki. Abubuwan da muke jin labari ana samu da kuma abubuwan da ake samu na matsalolin tsaro a wannan hanya, alhamdulillah yanzu babu wannan matsalolin a wannan hanya. Zan fara da miƙa godiya ga al'umman jihar Kaduna gaba ɗaya domin tallafi da muke samu a wurinsu na bayanan sirri wajen gudanar da ayyukanmu a kowane mataki. Baya ga haka, muna da kafofi da ake kawo ƙorafe-ƙorafe. Duk wani wanda ya san yake da ƙorafi tsakanin shi da jami'in tsaron ɗan sanda, mun ba shi dama, ƙofofinmu a buɗe suke a koda yaushe, a kawo mana ƙarar shi da ƙwaƙƙwaran shaida na cewa ya aikata laifin da ake zargin shi da shi. Mu muna da tabbacin in Allah ya yarda za mu hukunta shi wannan wanda ake zargi da laifi idan ya tabbata ya yi laifi.
Jawabi kenan da muka ji daga bakin kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna, wato ASP Jalige Muhammad. Mun ji irin ɗimbin nasarorin da aka ci cikin ƙanƙanin lokaci, duka ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda Umar 'Yan Muri, wanda aka kakkaɓe 'yan yaƙi da 'yan bindiga masu garkuwa da mutane, fashi da makami da sauran manya-manyan laifuka da ake aikatawa. Mu je zuwa zango na gaba, wato taɓa kalashe, inda za mu ji ƙididdigar yadda al'amuran suka kasance da kuma irin nasarorin da aka cimma duka ƙarƙashin wannan jagoranci.
Masu kallo, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Taɓa Ka Lashe. A yau shirin namu yana rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, yadda za mu ji irin nasarorin da suka samu wurin yaƙi da masu garkuwa da mutane da 'yan bindiga. Ni Aisha Muhammad nake cewa mu haɗu a cikin wani shirin tare da Officer Grace.
Nasarorin rundunar sun haɗa da jimillar cases da ake kan bincike ya kai aƙalla 65%. Jimillar cases da aka warware ya kai aƙalla kaso 40%. Jimillar cases da aka yanke hukunci ya kai aƙalla kaso 30%. Jimillar cases da aka shigar cikin littafi ya kai aƙalla 75%. Jimillar cases da ke jiran shari'a ya kai aƙalla 25%. Laifin sata ya kai aƙalla 15%. Laifin fashi da makami ya kai aƙalla 45%. Laifin garkuwa da mutane ya kai aƙalla 65%. Laifin kisan kai ya kai aƙalla kaso 80%. Laifin fyaɗe ya kai aƙalla 15%. Laifin safara da shaye-shayen muggan ƙwayoyi ya kai aƙalla kaso 20%. Laifin faɗa tsakanin iyalai ya kai aƙalla 15%.
Faɗan manoma da makiyaya
ya kai aƙalla kaso 10%. Rundunar ta samu nasarar kama masu laifi da kayayyakin aikata laifuffuka, an kuma karɓe, an ceto mutane da aka yi garkuwa da su. Wannan shine adadin ƙididdigar.
Masu kallo, kun ji irin nasarorin da 'yan sandan jihar Kaduna ta samu wurin yaƙi da 'yan ta'addanci da kuma masu garkuwa da mutane, musamman yankin Birnin Gwari da kuma Kasuwan Magani. Ni Aisha Muhammad nake cewa mu haɗu a wani shirin. Officer Grace, mun gode.
Mun gode.
Masu kallo, bari in haɗa ku da abokin aikina Aminu Sharif don ci gaban wannan shiri. Ku biyo mu.
Rundunar ɗan sanda ta kama masu laifi 207. Sannan cikin bincike mun karɓo AK-47 rifle guda bakwai, sannan kuma rifle type 06 rifle Guda ɗaya, bindigogi guda biyu kiran gida, sannan bindigogi biyu kiran Turawa, da kuma manya-manyan bindigogi kiran gida, da kuma ƙananan bindigogi revolver guda biyu kiran Turawa, da revolver guda biyu kuma shi ma kiran Turawa, da sannan da pistol shi ma kiran Turawa, sannan da double barrel Russian gun kiran Russia guda ɗaya, guda biyu, single barrel gun, samo harsashe 1,113 na AK-47, sannan kuma cartridge guda round 16, sannan albarushan da aka harba na AK-47 26, sannan kuma wukake da addodi guda 17, gatari da takuba guda 11. Mun yi recovering kuɗaɗe miliyan 93 na nairori, sannan kuma Saudi riyal 180 da 70. Sannan a cikin wannan karo mun gano jebun kuɗaɗe 5 million 700, that's miliyan 5 da dubu 70 na dola, sannan 200,000 fake euro bills, sannan kuma 210,000 sefa, sannan kuma miliyan 2 da 70 na jebun nairori.
These are rape suspects arrested in various locations in and outside the metropolis, Kaduna metropolis, in connection to different rape cases. They are rapists. Sir, from behind, sir, these are people arrested with counterfeit currency, fake currency.
Ina kai ma waɗansu ammunition ne. Waɗansu mutane ne wanda suke zuwa wurina suna saya. A'a, ni ba na yin shi da kaina.
Ina kana samu?
Wani mutum yake kawo min.
Me sunan mutumin?
Sama'ila.
Daga ina?
Ban san shi daga ina ba ne.
A ina kuke haɗuwa da shi?
A nan muke haɗuwa da shi.
Wasu yara ne guda biyu.
Kamar 'yan shekara nawa ne?
Sun kai 16. Ban yi amfani da su ba, amma sun kama min.
A ina ne?
Na?
A ina ne abin ya faru?
Wajen Ofilande ne. Ofilande.
Wurin?
Ofilande nan Nasarawa.
Nan ne dai kashiyan dai, nan ne kusa da kashiya.
Kusa da?
Kashiya.
Cikin daji?
Eh, ɗan dajin ƙarami ne.
To, ina kuna samun bindigogi da kuna amfani da su?
Tole ne. Wata bindiga ƙarama ce.
Ina kuka same ta?
A wajen Isuhu muka same ta.
Tabbas nasarar da ake so a cimma ba za ta samu ba sai an sami haɗin kan al'umma da goyon bayan su a kodayaushe. Wannan shi ya janyo ake ta maganar shirin nan na aikin ɗan sanda tare da al'umma, wanda zai ba da cikakkiyar dama da jami'an za su samu muhimman bayanai na sirri waɗanda za su taimaka ma aikinsu a ƙoƙarinsu na kakkaɓe manya-manyan laifuka da kuma masu aikata laifi. Yanzu shirin zai ƙarasa domin jin ra'ayin al'umma, inda za mu ji irin alaƙa da dangantaka da take tsakanin al'ummar gari da kuma jami'an 'yan sanda, musamman na wannan runduna da muke magana a kai, rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna.
They are of paramount importance a cikin community. Ba yau ba kuma ba jiya ba. Ka gani, 'yan sanda sun kawo wani program which is the community policing, which is very, very effective. An fara ana dokan mutane. Those community policing, mutane yaran da aka doka su zo cikin community policing din, su yaran da suna cikin community ne, sun san criminals din.
Da ke taimaka ma 'yan sanda da bayanai na da ya kamata da suke buƙata, domin mu ne cikin ainihin community inda muke ba inda 'yan sanda ba za su kai ba, mu ne. Kuma sai an fito saboda taimakon kai da kai ne. Dole mu gaya musu abubuwan da ke fitana, sannan ake samun zaman lafiya.
Su suna da gudunmawa da za su ba da domin suke tare da al'umma a cikin gari. Saboda haka za su iya kawo Ma 'yan sanda labarin abin da ke faruwa, domin ɗan sanda ba zai iya sanin komai ba sai tare da yana tare da jama'an gari.
Na farko muna godiya ga shi kwamishinan mu na nan Kaduna, don gaskiya yana ba mu goyon baya 100% a duk sanda muka kawo kukanmu. Suna da saurin kulawa su ga cewa me za su iya yi don a samu a yi solving wannan matsalan. Ina kira ga sauran wanda suke ta ƙasa-ƙasa suke ayyukansu, a ciki akwai wanda gaskiya suke jajircewa, muna alfahari da su. Amma wasu da sukan jawo ma gabaki ɗaya 'yan sanda wani suna ko wani laƙani da ba za a so a gansu da shi ba, su yi ƙoƙari su koyi da su irin wa'annan manya-manya da sauran 'yan uwansu da suke ƙoƙarin cewa ɗin a haɗa kai da su a yaƙi rashin adalci da zalunci ga al'umma.
Masu kallo, duka a nan muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. Kun ga irin namijin ƙoƙari da jami'an wannan runduna ta 'yan sanda ta Kaduna suka yi a ƙoƙarin da suke yaƙi da waɗannan masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, masu 'yan bindiga da sauran 'yan fashi da makami, ɓarayi da kuma masu sauran laifuffuka. Wannan runduna ta tsaya tsayin daka, kuma jami'anta sun tabbatar cewa a shirye suke shirin ko ta kwana a kodayaushe, duka bisa jagorancin kwamishinan 'yan sanda Umar 'Yan Muri, wanda ya kasance haziki kuma jajirtaccen jagora wanda ya kai wannan runduna ga nasara. Akwai lambobi da ita wannan hukuma runduna ta tanadar inda mutane za su iya buga a kodayaushe domin kai korafi ko kira ko kuma wani neman agaji na gaggawa a duk lokacin da ta tashi. Kar ku manta da cewa ɗan sanda abokin kowa ne, kuma beli kyauta ne. Haka zalika ƙofofinsu a buɗe suke a koda yaushe, suna buƙatar goyon baya, haɗin kai da kuma taimakon ku al'umma domin tabbatar da kare rayuka, dukiyoyi da kuma al'amuran jama'a gabaki ɗaya. A madadin duk waɗanda suka kawo shirin, ni Aminu Sharif da na gabatar nake cewa mu haɗu a runduna ta gaba insha Allahu. Ma'assalam. Officers, to alhamdulillah.
Gaba dai zaki ka ba su tsoro malam. Masani na tsaro mai ba da horo malam. In ana ta maza ka fasa taro malam. A gasar mai haɗa taro malam. Mai ake ta batu ne na ga taro malam. Madugun 'yan sanda ne ya turo malam.
Ashe aiki ya samu mai shi malam. Masu sanya gudu su ke gudun shi malam. Na ce ƙirjin zaki wa zai tare shi malam. Dodon barayi masu jidar adashi malam. Turken ƙarfe ba a tunkuɗar shi malam. ‘Yan ƙananan tsageru ga ku gashi malam.
Mun ka tada shi nan ogan mai shirya da shi miliyan 3, bayan nan sai aka dawo 700,000.
In ban ba su miliyan 1 ba, za su je Abuja su sayar da.
Guard! Shoulder arms! Commissioner Slouch! Present arms!
Ku al'umma da abin da yake shafa, ko kuka san inda waɗannan illoli suke.
Mu mun fi sanin su tunda muna tare da su ne.
Mu kama haɗa hannu da jami'an tsaro na 'yan sanda a yi aikin gaba ɗaya.
Aikin nan da muke ba za mu samu nasara mu kaɗai ba tare da haɗin kansu.
'Yan sanda da tsaro